Wannan abin bai shafi Kwankwasiya ba. Duk abin da ya faru ɗin nan, ba wanda ban san shi ba, da wanda zai faɗa a rediyo da wanda ba zai faɗa a rediyo ba, bai shafi Kwankwasiya ba. Amma haske ɗaya zan baka: wajibi ne Tinubu ya nemi Kwankwaso. Wannan ka rubuta ka ajiye. Ba a cire Ganduje dan abin da ya shafi Kwankwaso ba. Wallahi al'azimu, babu wani dalili na Kwankwaso da aka cire Ganduje. Har manyan mutane na je suna faɗa wannan magana, ai sharaɗi ne. Wallahi babu wannan sharaɗin. Shi Kwankwason, ka je ka hira da shi, ɗan jarida ne kai, ya san ba wannan sharaɗin, amma kuma sai an neme shi yanzu, saboda Tinubu ɗan siyasa ne. Duk yadda zai nemi Kwankwaso yanzu zai nemi Kwankwaso, domin yanzu Kwankwaso yana da amfani. Ba za su bar Kano ba waɗannan shugabannin, na san su. Ko muna so ko ba ma so, sai an roƙi Kwankwaso ya da APC. Roƙonsa ma za a yi.
Kuma kana ganin zai shiga?
Zai shiga. To ni ba buri na cika ban yi shiga. Kai kana tambaya, wato so kake ƙarya ne? Ka san dai yan APC ba sa son wannan zancen ko? Tun a baya na sha wuya, har masu yunkurin masu ci wani ma sai ya buga bayana, sai zai ɓadda ni. Suna nan ina kallon su, ina garin da za a ɓadda ni. Kai, ni dai ni ma ranar mutuwa ta dai za a kallo. Ka san da yawa ni ma suna son mutu. Wallahi kai tsaye ga mun ce wallahi na ɓadda kai akan wannan maganganun. To suna nan kuma kaga ban daina ba, kuma ka kun sai ba sa sona. Amma ni na san hasken da yake ciki, in sun shigo Kano za ta ci gaba. Kai, na faɗa a baya, zan kuma faɗa, akwai yiwuwar Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. Akwai yiwuwa.
Amma ba 2027.
Ni dai na gaya maka, da Kwankwaso zai ɗauko kasa da APC, wallahi tallahi yansu na sare Kano za ta mulki Najeriya. Ni ko kaga ba Kwankwaso ba, ko sai dan aka halitta a Kano, ka san dai shine babban maki a gurin musulunci ko? To wanda ya zama shugaban ƙasa, ni buri na cika. Ni ina son dan Kano, da abin nan da ake shi ma je yi. Dan Katsina ya ɗebe ya tafi, dan Lagos ya ɗiba ya tafi, dan wace tsiya ne sun ɗiba sun tafi. Mu Kano mu ne kawai muke rakiya. Mu ma mu je mu ɗebo mangwara ya nuna.
Su ma saraka amarya.
Mu ma mu raka amarya, mu kai ta ta yaro mu. Ai shi kaga Allah ko ina lahira ka bai dan Kano mulkin Najeriya, shi ma yi abin da ake yi. Me sabo a ciki? Ni na kishin Kano. Ni ba wani haske da ya kai na Kano in ba Madina ba. A rayuwata a duniya yamsu ba inda nake so in ba Kano ba. Wallahi azimu, Madina ce kawai tafi Kano a gurina, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ni ban ga kamar sa ba. Na san shi ne masoyi na gaskiya, ba da sama da shi, ko iyayena ba su kai shi ba. Amma ina gaya maka, a raina ba kaman Kano. Ina kallo dan Enugu ya mulke ni, ina kallo dan wata, dan Katsi, dan waye, daga su nan ba su kai mu ba sun mulke mu. Wannan ita ce asarar da muke yi. Allah ka da Kwankwaso. Ni in aka haɗu da Kwankwaso da Ganduje aka yi APC, Allah ya cika mun burina a duniya. Kar kowa ma ya sake taimako na, domin na san haske ya tabbata. Ɗana da jikana zai kyakkyawar rayuwa, kuma duk inda yaje zai alfahari, Kano muna da kyau, muna da daraja, mun mulki ƙasa. Babu wani abin zafi a ciki. Me abin zafi a ciki? Allah ya shigo da su. Ni na tabbatar maka ko ba su shiga ba, za a neme su. Na san siyasar da ake yanzu mai kyau ce, siyasa ce ba da gaba ba. Kuma Tinubu ƙwararre ne, farauta yake yi kamar mai neman zomo, haka yake farauta mutane. Shi yasa nake ganin faɗuwar sama aiki ce, domin bai da girman kai, sai bi ka har gida. Tinubu he bi Kwankwaso dai ne ki ya ce, "My friend, na son ka dawo." Ina son wannan. Me abin zafi a ciki?